Bismillahirrahmanirrahim. A hankali yake kurɓar tea ɗin, jikin shi da zuciyar shi tana ingiza shi zuwa wani guri na daban. Bai gama sha ba ya ajiye kuɗi da kwaf ɗin ya bar gurin cikin sauri. Mamaki ya kama su, wannan mutumin da buɗaɗɗiyar hali yake. Share batun saka yana tafiya wani mutum ya tare shi, yana kallon shi ya ce mishi, "Yallaɓai." Kafin ya amsa mishi, am rufe Amil da duka sosai fa, suna faɗin, "Mara mutunci shine ya dakar mana yan uwa, dole shi ma mu dake shi." Zuwan yan sanda ya sa suka bar wurin da gudu, suna zuwa suka tambayi abin da ya faru. Cikin jin jiki ya ce musu babu komai. Rashin son maganar shi ta karu fiye da baya ma, kawai yana abu kamar ba shi ba. Haka suka rabu ya wuce gida. Yana tsaye gurin aikin motar su ya miƙe zai ɗauki abu, kamar an ce ya juya, tana zuwa ta kifa mishi mari. Sake baki ya tare da kallonta, "Ka same ni a gida tunda abin da ka zaɓa kenan." Ta juya ta shiga BMW ɗinta. Tana huce har za ta wuce ta ce mishi, "Zan rufa maka asiri, amma yau sai mun je casu." Cikin jin haushi ya nufi inda take zai buɗe motar, ta ja motar da mugun gudu tare da saka sunglass ɗinta tana dariya. A hankali yake fitowa daga station na 'yan sandan bayan an mishi gargaɗi kar a kuma samun shi da laifi. Cikin jin haushi da takaici wanda yake kwance bisa fuskar shi yake tafiya. Mota aka buɗe mishi ya shiga ya zauna. Me ke faruwa da ni? Ban san me yake faruwa ba, sai dai kawai yanzu mu je titin church, ina son zuwa gurin. Da sauri aka ja motar, ko da suka isa sun samu wasu matasa irin kartun nan suna riƙe hannunsu. A hankali da zuciyar shi tana tilasta mishi ya fita daga motar, ya rufe su da duka. Ko da ya fito suka yi ido biyu da shi, guduwa suka wasu suka yi don sun san ko minti 5 ba a yau da suka sha mazgan shi ba, amma ya kuma dawowa saboda ya mai da su jakuna. Da gudu suka bar gurin. Gayan ya fita na su gaba ɗaya, garin babu layin da bai sani ba. Bin ɗayan su yayi da gudu, aiko ya kamo wancan shi. Mutumin na juya ya zabga mishi naushi a fuska yadda zai ƙwace, aiko wannan ya zube, hancin shi ya fara zubta jini. Da sauri Mr. George ya fito yana mai riƙe shi, ya tashi zaune yana faɗin, "Ban san me ke faruwa da ni ba, yanzu zan yi abu zuwa anjima zai zama kamar ba ni ba. Idan zaka fahimta, ina wasu abubuwa kamar me mutum biyu a tare da ni, ina jin tsoro sosai. Yallaɓai, ana jiran ka, mu je, daga baya za mu tattauna akan batun." A garejin da Amina yake aiki ko yau Lahadi babu aiki da yake da shi ɗaya ne, sai ya je yana sha'awar ya nufi church, abin da ya zo mishi kenan. Da haka ya ɗauki ɗin motar Max yana tafiya tare da neman church ɗin da ya yi mishi. Ya ga wasu guda biyu, amma ba shi ya ji zuciyar shi ya aminta da su ba. Don haka ya ci gaba da tafiya har ya isa wani babban church mai suna St. Mary. A nan ya yi fakin. Hango wannan yarinyar da ta mare shi ya yi, da sauri ya tsallaka, yana zuwa inda take kawai ya tsinka mata mari. Duk da akwai jami'an tsaron da suke kula da ita, bai hana ta su mishi ca ba. Jiyawa yi tare da zabga masa harara, sannan ya bar gurin. Ko minti 5 bai yi ba da barin gurin, sai gashi sun kuma dawowa da Mr. George tare da mahaifin yarinyar. Suna isowa ta kuma kifa mishi mari. Riƙe fuskar shi tare da jan hannunta suka bar gurin. "Me ya matsalar?" ya tambaye ta. Sanyayya kai bakinta ta yi ta sumbaci bakin shi tana kuka. Kawai da kan shi sannan ya ce mata, "Kin gani, ba na son irin wannan abu. Na sha gaya miki rayuwa ta da take akwai bambanci. Don Allah ki bari, za mu samu matsala akan haka. Amma mari na kai." Kafe ta yi da ido sannan ya yi kasa da murya yana faɗin, "Kin yi hauka ne?" Cikin hasala ta ce mishi, "Ga zahiri, idan baka daina man rashin mutunci ba zan cire maka zoben sa." "To sai me?" "Kun ga, ku daina wannan shirmen, kun kusan zama guri guda." Bai idda rufe baki ba sai ga 'yan sanda. Miƙa masa shaidar kama shi, ya dafa goshinsa ya cikin gajiya da damuwa ce, "To mu je." Haka suka ta sakiyar shi har ofishin 'yan sanda suka fara bincike. Jigawa State, Dutse. Waiwaye Ummi ta yi, sannan ta saka hannu ta kwashe naman miyar da ake ta juye a cikin kwano, sannan ta rufe murfin tukunyar ta taso za ta fita, suka haɗu da yaya Hindatu. Kamar za ta sake kwanon, amma cikin ƙarfin hali ta ɗaura fuska ta wuce. Tana fita ita ma Hindatu ta buɗe za ta fita, sai ga Raliya matar Mahmuda. Da sauri ta sauke murfin miyar a kafarta. "Inna lillahi, dama wa kuke ce yake kwashe nama? Ake zargin mu ne muka yi kwashewa da kanmu," ta faɗa da ƙarfi yadda kowa na gidan zai ji. "Ke yar nan, dubi kaina cike yake da furfura. Me zan yi da namar miya kuma? Ai sharri na yi miki, wato ƙarya na yi miki. A kafar waye murfin tukunyar ta faɗo?" Cike da bakin ciki ya Hinda take kallon Raliya. Ga sauran matan gidan sun zo.
Amma yarinyar nan Allah ya isa tsakaninmu, yar banza, ina namar yake da na ɗiba? Ya Hindiya ta tambaya a fasace lokacin da ‘yarta Hassana ta zo buɗe tukunyar amarya ta yi ta ga an kwashe namar sosai. To gashi nan dai babu namar, an kwashe rabin namar. Wani malolin bakin ciki ne ya kama ta tare da jin kunyar da bata taba jin irin shi ba. Idanuwan tana cika da kwalla ta ce musu, wallahi na rantse muku da babu rantsuwar da zaki mana, saboda Allah mu girka ki da waɗancan yaran kuna zaune gyaran albasa ba ku mana balle bara magi, ba ku da aiki sai gulmar wancan da faɗar wannan. Mu dai Allah ya isar mana. Daga haka suka ja tsaki suka fita daga kicin ɗin. Kusan abin da ke faruwa kenan a cikin gidan. Da can baya ba a sata, amma yanzu gidan wallahi ko bera sai haka. Ummi ta da Fa'iza matar Faruk idanuwansu ba kan abin mutane, suna gani za su ɗauka. Na Ummi ta ya ɓaci, domin ko ita har ɗakin mata idan ta fita tana shiga ta ɗiba mata abinci ta fito. Amma da yake sirri ne matar Isa ita suke ɗaurawa sata, domin ita irin mutanen nan ne masu shishigin bala'i. Bayan komai ya lafa, Ummi ta ta sheƙawa mijinta tuwo miyar egusi tare da tsokar nama da za a kai kasuwa, ta haɗa har da namijinta. Haka ya taro abokin shi suka ci, sai murna yake matar shi ta sheƙa miya mai daɗi. Haɗeja an shera mata kitso mai shegen yawa, gashi bakin gashin nan siɗi har bayanta. Kuka take, idanuwanta madaidaita sun kumbura dan bakinta nan sai wani bari yake kamar an jefa ta cikin ruwan kankara. Tana zaune ta saka abinci a gaba tana shashsheka, su kansu tausayin su suke ji. Dan har ga Allah ba su ƙaunar rabuwa da 'yar marainiyarsu Sidira. Dago jajayen idanuwanta ta yi sannan ta maida shi akan abincinta. Idan aka cire ƙwayar idanuwanta da haƙorinta da tafin hannunta, komai na Sidira baƙi ne wuluk. Mako ga ta da kyau mai sanyi tare da natsuwa a tare da ita. Gashin giranta wanda ya kasance mai laushi da sheƙi ya kwanta, ƙwalla ne ya jika eyelashes ɗinta sai suka wani fito zara-zara. Inna, don Allah kar ku kai ni, ku bar ni a nan gidan, wallahi duka ake mu. To Sidira, ya zamu? Sun ce lalle a mai da ke saboda akwai baikon yayanki a kanki, kuma babu amfanin mu barki kar wani abu ya taso kin inji kanwar mamanta. Cikin kuka ta ce mata, ni ba na son zuwa wurin su, kai ku bar ni a nan mana. Tasowa ta yi ta zauna a gabanta sannan ta ce mata, ki yi haƙuri, wata rana sai labari, ki yi ƙoƙarin riƙe maraicin ki. Gida kai ta yi sannan kanwar mamarta ta fara bata abinci tana karɓa, wanda ta yi imanin daga yau ta yi adabo da shi, tana ci tana kuka. Kafar ta sanye da takalmin sino, kai yarinyar ta ga gata babu iyaka. Tunda suka doshi ƙofar gidan gabanta ya faɗi, riƙe hannun kanwar mamar ta yi, jikinta yana sanyi, zuciyarta yana girgiza. Idan baka taɓa fuskantar halin da Sidira take ciki ba, za ka taɓa gane yadda take ji ba. Ji take wani tsoro da laifin da bata san ta yi shi ba. Take zargin ta aikata duk sai ta fara tsarguwa da kanta har suka shiga cikin gidan da sallama. Wani irin kuka ne ya zo mata, amma haka ta hiɗiye har suka shiga sashin Lantana. Lale maraba da zuwan kusa da rake ce haka, lalle kin sha gida yarinya, kin yi kyau da kiba abinki, sannu sabuwa an dawo min da ita. Lantana ga ta kin san da ɗa da dukiya ba a musu mugunta. Ko da uwan baba ta haifi Sidira ta saka rai za ta more ta, amma da Allah ya tashi ikon shi sai ya ɗauke ta. Gashi irin waɗannan zaki samu su fitina ce a cikin al'umma, su ɗin kamar haske ne a idanuwan duniya, shi yasa ba a cika kuntatawa maraya ba, sai kaga an samu matsala. Ga amanar ta, dan na san wata rana goyon guba za ta iya son ki sama da mu. Kin ga kenan ka shirya mai kyau ka ga mai kyau, duk yadda kika shirya al'amarin ki sai ki samu. Ubangiji ya shirya nashi, shi alkhairi ko sharri yan aike ne, da zaran ka tura su za su dawo maka da abin da ka aika da su. Ba abin mamaki ba ne wata rana idan Sidira ta zama wani abu, kafin ni na more da ke ce za ki fara moranta. Kin ga kenan kin fi ni kusa da ita. Dan Allah a kiyayya a kiyaye gaba. Ƙonewar da ta yi banda a lokacin sanyi ne da jikin yarinyar nan ya lalace, kuma na yi imani da Allah ba za ki so ki ji an ce kin yi sanadin yar kishiya ba. Shi hisabi tun daga nan duniya ake yin ta, idan ka je lahira sai ka yi bayani da Larabci. Allah ya sa mu dace. Sosai jikin Lantana ya yi sanyi, don idan za ta natsu nasiha je Sabuwa take mata a fakaice. Har Sabuwa ta gama za ta bar gidan, Sidira da take makale a bango tana shekar kuka bata fasa ba. Riko hannunta Sabuwa ta yi sannan ta ce, ki yi haƙuri, za ki ga amfanin haka, domin shi mahaƙurci mawadaci. An ce Ƙaryanka ta ƙare, amma gaskiyarka da haƙurinka ba sa ƙarewa, sai dai akasin haka. Kowa ya ce zai iya, sai ka bar shi da iyawar shi. Insha Allah za ki kasance wacce za ta ribanci haƙuri. Kamar an ce Sidira da kallonta na ta zuba mata jajayen idanuwa, tana nazarin yadda za ta ci uban Sidira a natse, yadda babu wanda zai fahimci abin da take aikatawa sai ta gama. Don haka ta yayi gyalanta sai gidan ƙawarta, aminiyarta kuma ƙawar cin mushenta. Tun daga sauran gidan take kwaɗa sallama. Lale maraba Lantana, shigo mana, ai gidan ne nan. Kar ki ji komai da ke. A fusace take tana shiga ta nemi guri ta zauna tana huci. Ruwa ta kawo mata daga randan sanyi sannan ta kurɓa. Mai ɗan wake, kin ji yadda nake jin baƙin ciki kamar zai karna lahira? Kin ji yadda kirjina take wata irin bugawa? Wai ni ce za a ci ma mutunci a cikin gidana? Kamar ya, me ke faruwa? In ce komai ya wuce akan waccan yan riƙon ku? Mai ɗan wake ta tambaye ta. Cikin tsananin ɓacin rai ta ce mata, a kanta ne kuma wallahi sai na ɗauki mataki a kanta. Lantana ta faɗa tana hura hanci. Daɗi na da ke baki da haƙuri, me ya faru? Kin bar ni a duhu. Dan ta gyara zamanta ta shiga mata bayani. Wani dogon tsaki ta ja sannan ta ce mata, amma wallahi babu sakarya lamba ɗaya akan yar da kika haifa zaki zauna kina ihu. To bari ki ji, to bari na gaya miki, babu duka babu zagi. Wai malam tana duka duka nawa Sidira take da take baki tsoro? Yarinyar da ke kanki kin san ba komai bace a gurin ki da gurin sauran mutane, dan bantan ubanta saura mata talla. Idan bata sayar ba a bakin abincinta dole ta fara karuwanci. Na ga yadda za a ɗauke ta a baya bature ita bayan ta zama ƙaramar karuwa. Zaro idanu Lantana ta tare da cewa, ke rufa min asiri wasu turan wa alaika, raba ni da abin da ya ture wa buzu na ɗike. Kina tsammanin za su bar ni na je dangin ubanta bayan da ba su ɗaura wa yaran su talla ba? Ai za su cinye ni ɗanye. Ke dai zan dai iya azabtar da ita sai ta rasa inda yake mata daɗi. Ji sakarci, haka shine mafita, in ji mai ɗan wake. Ba fa zai yiwu ba ne, domin na taɓa kuskuren hakan, malam ya kusa sake ni da girma na gote gote. Ban zauna a ɗaki na ba na ce za ni zawarci gida, ai babu tsari kawai dan zan azabtar da ita dai, amma tallakan akan aure na ne dan duk yaran gidan ba sa talla. Shiru suka yi suna neman idea kan siya kwanci. To kawai ki ci gaba da azabtar da ita, domin na lura mutane ba san cewa kina ƙoƙari ba. Ki azabtar da ita a ɓoye a gaban mutane, ki so ta yadda babu wanda zai fahimci ainihin abin da yake mata. Shiru suka yi kafin suka kuma fashewa da dariya. Ana kuma ci gaba da haɗa rigima sosai. Jigawa Dutse aiki suke na karyawa, masu wanke-wanke suna aikin shi. Latifa ta kalli Hajiya Uwa ta ce mata, ummin mu, ko za mu saka kori a wancan kwai din saboda yana karni, kuma kin san ba wai kan agric ba ne, na kazar gida ce. Saka mana illo giran son baya son karni ko. Jiya ma miyar kukar dare an saka kori saboda karni. Girkin rana ma kori za a saka min yalo muji ko yalo kishiya. Shiru ta yi cike da kunya tana aikin ta, dan Latifa ta ki yarda da gulmar gidan, duk abin da ake ba ta shiga. Wani lokaci ma zaka same ta tana kallon tashar girke-girke. Idan kuma Hajiya Awan tana gida za su fito kicin suna girka abin da za su ijiye wa bakin su. Dan Latifa ba ta rabuwa da baki. Suna cikin haka Hajiya Awan ta shige ɗakin saboda wayar da ake kiran ta, gashi yaran suna Islamiyya kamar wacce aka kora Latifa. Bayan wani lokaci suka dawo a tare, abin mamaki sun samu an kwashe fiye da rabin cincin da suke soyawa, kuma ga mutane a tsakar gidan. Fitowa Hajiya Uwa ta yi tare da tsayawa ta ce, yau an yi kuskuren taɓa ni, wallahi duk ranar da na kuma saka abin ina girki na tashi wata ƙaramar mara kunya ta shiga ta ɗibar min, zan ba ta mamaki, domin sai ta tozarta a cikin gidan nan. Na gaya muku wannan shine farko kuma ƙarshe na faɗa. Latifa, ina kike? Taho, kika bar ɗaki a buɗe an shiga tare da kwashe min kuɗin ajiyar mutane da aka bani. Wannan wani irin sakarci ne? Wani irin shiru ne ya gifta a tsakanin su, ran kowa ya ɓaci. Na haka ta nufi cikin gidansu, ta kalli ƙofar ta, tabbas yanzu aka ɗebi kuɗin. Ta shigo ta yi uzurinta tare da mantaki a jikin ƙofar. Tana shiga ɗakin ta ga har buhun shinkafa aka buɗe sabo dal aka ɗiba. Abin ya bata haushi, don haka ta zauna tare da fashewa da kuka. Ta rasa waye yake musu wannan rainin hankalin. Shigar ta uwar ɗakin ta ta samu har wardrobe ɗinta da kuma ƙaramin akwatin kayanta. A tsorace ta fara sauke kayanta tana duba gold ɗinta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da ƙara ɓoye shi, don ta san Allah yana son ta ne ya bar mata shi a ɓoye. Tunda ta samu ta ɓoye cikin gidan da ba ta koma ba kenan. Ƙarshe Ummi ce ta ƙarasa aikin aka kawo mata nata, amma sauran Ya sha ruwa. Wannan abin da ke faruwa ya sanya kowa ya fara kafa kafa da kanshi. Cikin gidan ma ba su yarda da kowa ba, musamman ya Hindatu, dan an fi zargin ta. Wallahi Hajiya, ban taɓa ɗaukar abin wani ba, kawai ranar ma tsautsayi ne. Matar Gali na ga ta fita da abu a hannunta, kuma na fi zargin ita ce take musu, in ji ya Hindatu. Ke ni ma na jima ina zargin Ummi ta, domin idanuwanta baya zama guri guda. Shi kan shiga jiya ina jin yana caccen ana kwashe mishi kuɗi ko wani abu. Jiya suke hira da ɗan uwan shi, na fito ban ɗaki, amma babu wanda zai yarda ai, saboda ba ta yi kama da ɓarauniya ba. Ai kuwa mama, wallahi zaki ja mana koran kare, ki rufa mana asiri tunda ba mu da gidan da za mu zauna, babanmu ya gudu abin shi. Shiru Hassana ta yi tana kallon uwarta, don in ya gaskiyar kenan. Gida kai ta yi. Amina matar Bala ta shigo, suka kafa gulma. Suna haka Raliya ita ma ta shigo don sunan ɗakin su. Hafsat matar Mahmud ta shige ɗakin amarya, suka fito tare zuwa ɗakin Hajiya. Wato idan kaga irin gulman da ake bugawa, sai dai mace idan ta fito ta tsaya iyakan su. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun.